Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na ci karo da wani bidiyo na wani malamin Izala wanda ake kiran shi da suna wai shi Asadul Islam. A cikin wannan bidiyon da ya yi, wannan malami ya yi ta ƙoƙari, wanda ya yi ƙoƙari, yake ta ƙoƙari akan cewa sai ya ba da kariya akan maganar da wani malamin su ya yi, wato Malam Ali Isa Pantami, na ƙabiya akan fitsari a tsaye gaji wanda aka jingina shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A cikin wannan bidiyo da wannan bawan Allah ya yi, ya dinga magana akan cewa akan ba da kariya, dole sai ya ba da kariya akan cewa lallai ya tabbatar da cewa manzon Allah yana fitsari a tsaye a cikin wannan bidiyo da na cikar da shi. Abin mamaki da na sha a cikin wannan bidiyo da na kalla, shi wannan malami yana ta ƙoƙari akan cewa yana faɗi babu inda aka ce manzon Allah bai yi fitsari a tsaye ba, sai dai inda aka ce yayi. Hatali yana ta kawo hujja akan cewa ai al'ada ce ta Hausawa tamu, ita ce ta ce yin fitsari a tsaye kamar matsala ne ko kuma babu kyau haka.
Amma Turawa, Larabawa da sauran mutane wasu ƙabilu, za ga cewa fitsari a tsaye ba komai ba ne, ba laifi ba ne, kuma ba abin kyama ba ne. Eh, illa iyaka ta bambanta da yadda kowa ke yi. Amma mu a al'ada mu laifi ne. Shi yasa za mu ga cewa ruwaitowa cewa annabi ya yi fitsari a tsaye yana zama mana wani abin mamaki, har ma ya zamanto ana ƙaryatawa saboda kasancewa mu a al'adan ba haka ba ne. To ya kamata ka gane cewa al'adan ka ne yake zama laifi, ba wai a addini ba. Yawwa.
Alhalin kuwa wannan mutumi ba za mu iya ce mashi ma bai kasance cikin malamai waɗanda suka kasance masu bincike a littafansu ɗin ba. Littafansu waɗanda littafansu ne, ba littafai waɗanda za mu ce ko na 'yan Shi'a ba ko makamancin haka ba, littafai ne nasu. A cikin wannan bidiyon yana ta korewa akan cewa babu inda aka ce kada a yi fitsari a tsaye. Alhalin kuwa mu mun sani, mun karanta, akwai wurare da yawa a cikin littattafansu su mutanen su wanda ake kira da Ahlus Sunna, wayanda aka tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi hani da yin fitsari a tsaye. Ya dinga ya yi magana akan cewa wai ɗaliban Sheikh Abdul Jabbar sun ci amana, sun je sun yanke bidiyon malaminsu, wai Malam Pantami, sun ɗauko 'yan sakan-sakan waɗanda suke da so su ba da hujja akan shi. Abin ban mamaki.
Duk duniya ban taɓa ganin azzaluman ɗalibai, azzaluman mutane, maha'inta, maciya amana, masu jumudun ƙwaƙwalwa irin ɗaliban Abdul Jabbar ba. Wannan ba za ta taɓa kai ku ga tudun mun tsira ba. Kuma wallahi wannan kuna tsammanin zai iya kawo mana matsala, ya kawo ma sunna matsala da kuma addini, na rantsi da Allah sai dai ku ta kaskanta. Wannan su mun.
Saboda haka wannan bidiyon na zan yi magana akan wannan abubuwa guda biyu. Na farko akan cewa shin akwai dalili, shin akwai inda manzon Allah ya yi hani da yin fitsari a ɗayan ma wai koko babu? Saboda shi ya ce babu inda aka hana a yi fitsari a tsaye. To za mu duba mu gani shin da gaske ne koko ba gaskiya ba ne. Shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani da yin fitsari a ɗayan koko bai hana ba? Saboda su sun ɗau sun taɓa akan cewa ne manzon Allah bai hana ba, inda aka hana a yi fitsari a tsaye. Saboda haka zan magana akan wannan matsala guda biyu kenan. Matsala akan cewa shin an hana koko ba a hana ba. Abu na biyu, shin wai da gaske shin waye ya ci waye maci amana tsakanin ɗaliban Sheikh Abdul Jabbar da kuma su 'yan Izala? Na farko mu duba mu gani shin da gaske ne manzon Allah ya yi hani da yin fitsari a ko bai hana ba. Akwai littattafan su malaman Ahlus Sunna wanda suke kiransu da littattafai sahihai, wanda su suna da littattafai wanda suke su sahihai ne a wurinsu. Sun rubuto akan cewa eh, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi fitsari a tsaye. Cikin littattafan akwai Sahihul Bukhari, a cikin babin da yake magana akan yin fitsari a tsaye da kuma a tsugunne. A cikin wannan babin, a hadisi na mai lamba 222, yana cewa daga Huzaifa bin Yaman, yana cewa qala Huzaifa, yana cewa atan nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam subaqata qaumin fabala qa'iman, kamar yadda ya zo a riwaya a cikin Sahihul Bukhari. Wannan a cikin littafin sa farko kenan a cikin wanda suka kawo akan magana fitsari a ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A kuma riwaya ta biyu ma Ta zo duk da haka ma a cikin shi Sahihul Bukhari din a lamba hadisi na 2339, a cikin babu da yake magana akan ɗayuwa ko kuma yin fitsari, shi ma a yin fitsari a wurin a wanda suke cewa bola ko wani wurin tattara shara na wasu al'umma da suke dangana ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A hadisin yake cewa shi ma dai daga Huzaifa ɗin, sai suke cewa menene he suke cewa Huzaifa ɗin yana cewa laqad ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam aw qala, sai yake cewa me, ko kuma yake cewa laqad atan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam subaqata qaumin fa bala qa'iman. Wannan kenan ruwaya ta biyu a cikin Sahihul Bukhari wacce take tabbatar da cewa manzon Allah ya yi fitsari a tsaye. A ruwaya ta uku a cikin Sahihu Muslim, a cikin a wani a kitabu Tahara, a ran wurin shi ma an samu wannan wani shi ma sun rubuta akan cewa manzon Allah ya yi fitsari a tsaye, inda shi ma ɗin daga wancan dai wanda ya hadisin shine nan ma yake magana, ma'ana Huzaifa yake cewa kuntu ma'an nabi sallallahu alaihi wa sallam fa intaha ila subaqata qaumin fa bala qa'iman. Ma'ana shi wannan shine riwaya ta uku wacce suka ruwaito akan tabbatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin fitsari a tsaye. A riwaya ta huɗu da za mu kawo shine a littafin Albani, Takharijul Hadisin Nabawi. A cikin littafin ne yake cewa a lamba mai lamba hadisi na 274 yake a shi ma daga Huzaifa ɗin yake cewa anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ata subaqata qaumin fabala alaiha qa'iman. Wannan shine ruwayoyi kula guda huɗu a cikin littattafan malaman ahli sunna wanda suka tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana yin fitsari a tsaye. To bari mu diba mu gani, shin akwai ruwayoyi da suka hana a yi, suka ce kada a yi, da manzon Allah ƙad'ani ya hana, ya ce kada a yi fitsari a tsaye, ko babu? Kuma su ma waɗannan ruwayoyi, abin mamaki, cikin littattafansu ne su malaman ahli sunna, wanda shi wannan malamin a lokacin da yake magana yana ta kwakwatu da zuru akan cewa babu inda aka ce kada a yi fitsari a tsaye, babu inda aka hana. Asali ma yana cewa wai al'ada ce ta Hausawa ta ce kada ta ce wannan abun kunya da kada fitsari a tsaye, alhalin kau ba haka ba ne ba.
Amma Turawa, Larabawa da sauran mutane wasu ƙabilu za ga cewa fitsari a tsaye ba komai ba ne, ba laifi ba ne kuma ba abin kyama ba ne. Illa iyaka ta bambanta da yadda kowa ke yi. Amma mu a al'ada mu laifi ne. Shi yasa za mu ga cewa ruwaituwa cewa annabi ya yi fitsari a tsaye yana zama mana wani abin mamaki, har ma ya zamanto ana ƙaryatawa saboda kasancewa mu a al'adan ba haka ba ne.
Bari mu karanta cikin littattafan malaman ahli sunna din, za mu samu littattafai kala biyar na malaman ahli sunna waɗanda suka ce suka tabbatar da manzon Allah bai yi fitsari a ɗaya ba, ya ma hana ai. A cikin littafin Sunan Tirmidhi, Kitabu Tahara, yana a hadisi mai lamba, a hadisi na 12, akwai isnadi mai tsawo a cikin shi, yake cewa daga Ibn Umar, yake cewa daga Umar bin Khattabi kala, yake cewa ra'anin nabiyyu, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ganni, wa ana abulu qa'iman, alhali na kasance ina yin fitsari a tsaye. Faƙala, sai manzon Allah ya ce da shi Umar bin Khattabi, ya Umaru, la tabulu qa'iman, kada kai fitsari a tsaye, ko kada kai fitsari a tsaye. Sai Umar ɗin ke cewa fama bultu qa'iman ba, tun daga lokacin ban ƙara yin fitsari a tsaye ba. Wannan hadisin daga Umar bin Khattab ne yake faɗin wannan magana. Mu duba hadisi magana ta biyu daga Sunan Ibn Majah, shi ma a Kitabut Tahara, babin da ke magana akan yin fitsari a dukunne, a lamba hadisi na 308, yake cewa shi ma ɗin daga Ibn Umar, yake cewa daga Umar bin Khattabi, yake cewa ra'ani Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa ana abulu qa'iman. Yace cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ganni ina yin alhalin na kasance ina yin fitsari a tsaye. Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake yace da ni, ya Umarun, la tabul qa'iman, fama bultu qa'iman ba'd.
Ya Umar, kada ka yi fitsari a tsaye. Sai yake cewa daga lokacin ban ƙara yin fitsari a tsaye ba. Mu duba hadisi na uku wanda yake a cikin Sunanin Nisa'i, shi ma a Kitabu Da'ara, babun da yake magana albaulu fil bait jalisan, babun da yake magana yin a cikin a wurin yin fitsari a gida a tsugunne. Yake cewa menene? Daga Aisha uwar muminai, matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, take cewa man haddathakum, wa duk wanda ya faɗa maku ko ya ba ku labari, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bala qa'iman, lallai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana yin fitsari a tsaye, fala tusaddiquhu, kada ku gaskata shi. Ma kana yabulu illa jalisan, lallai manzon Allah bai kasance yana fitsari ba illa a tsugunne. Yanzu idan ka ce wancan hadisin gaskiya ne, to yanzu an samu hadisi daga uwar mumine ta ce wannan hadisi ba gaskiya ba ne, wanda ma ya kula faɗa kan shi ƙarya yake yi. Sannan a ruwaya ta huɗu wadda take magana take tabbatar da cewa manzan fitsari a ɗaya laifi ne, kuskure ne, a cikin littafin wannan bawan wannan malami na Ahlus Sunna mai suna Haithami, a littafin shi mai suna Majma'ul Zawaid, shi ma a Kitabul Ilm, a juz'in shi na farko, a lamba hadisi na 10,015, a safaha ta 206, yake cewa an samo hadisi daga Umar ɗan Khaddabi, yake cewa an Umarin ƙala ma bultu qa'iman munzu asalamtu, ban ƙara yin fitsari a ɗaya ba tun lokacin da na musulunta. Ma'ana na musulunta, na dawo musulunci, ban ƙara yin fitsari a ɗaya ba. Wannan kaɗai zai nuna maku akan cewa manzala sallallahu alaihi wasallam bai yi fitsari a ɗaya ba, ya hana a yi. Kuma ga Umar ɗan Khaddabi yana faɗin cewa tun lokacin da ya musulunta bai ƙara yin fitsari a ɗaya ba. Wannan me yake nuna mana? Yana nuna mana ne akan cewa Umar ɗan Khaddabi kafin ya musulunta yana yin fitsari a ɗaya, amma bayan ya musulunta sai ya ga misali ko manzo Allah ya gaya mai kuskure ne haka, sai ya daina yin fitsari a ɗaya. Saboda wannan abin, kowane daga wannan magana mutum zai fahimci me ake nufi. Saboda me? Muna da ka'ida ta malaman usul wadda suke cewa wadda a magana a lafazin al'umma akwai mantuq da mafahumi. Ma'ana in mutum ya faɗi magana, sannan in akwai lafazin da mutum zai yi, sannan kai zaka fahimci wani abin daban wanda sabanin wani abin da ya fahimta. Ya ce tun bayan ya musulunta bai ƙara yin fitsari a ɗaya ba, zai nuna mana akan cewa kafin ya musulunta ɗin kenan yana yi, bayan ya musulunta ɗin kenan sai daina yin fitsari a ɗaya. Ruwaya ta biyar wacce duk a ciki take tabbatar da cewa fitsari a ɗaya kuskure ne kuma manzon Allah bai yi ba, a cikin littafin Muhyiddin An-Nawawi, a juz'i na biyu, a ramba a juz'i na biyu, a shafi na 84, a yake cewa daga Aisha uwar mumini take cewa menene? Man haddathakum, duk wanda ya faɗa maka ko ya baku labari, annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzan Allah, lalle manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana kana yabulu qa'iman, yana yin fitsari a tsaye, fala tusaddiquhu, kada ku gaskata shi. Ma kana yabulu illa qa'idan, lallai manzon Allah bai kasance yana fitsari ba sai dai a zuƙunne. A wannan ruwaya take cewa rawahu Ahmad, Ahmad ya rawaito wannan ruwaya, wa Tirmizi da Tirmizi, wa Nasa'i da Nasa'i, wa Ibn Majah da Ibn Majah, wa Baihaqi da Baihaqi. Dukkan su waɗannan malamai ne na ahli sunna, babu malamin shi a cikin su gabaki ɗaya. Duk su rawaito wannan ruwaya akan cewa manzon Allah bai yi fitsari a ɗaya ba. Asali ma ya ga Umar ɗan Khaddabi yana yi, sannan ya hana shi akan cewa kada ya fitsari a ɗaya. Kuma wannan ba a littattafan malaman Shi'a ba ne, a littattafai ne na malaman ahli sunna. Saboda haka ba zai yi wani zo ya ce wai manzon Allah ya yi fitsari a ɗaya ba, har ma wai ya ce babu hujjar da za a ce an hana a yi. To ga hujjoji mun kawo akan cewa inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a yi fitsari a ɗaya, sannan kuma ya ce kada a yi, bai yi ba ya ce ka a yi. Akwai cikin wannan magana da wannan malami ya yi, shi wannan Asadul Islam, yana cewa wai ai malaman su sun ce ai za a iya yi saboda ita Rana Aisha tana zaune a cikin gida ne, ba ta a waje, bar san me ke faruwa a waje ba. To mu je a haka ne, ita a cikin gida ta ce manzon Allah baya yi. To in mun fito waje fa, ga Umar ɗan Khaddabi ya ce shi kuma manzon Allah ya gan shi yana yi, ya ce kada yi. A cikin gida an tabbatar baya yi, a wajen ma an tabbatar baya yi daga Umar bin Khattabi. To ne za a ƙaryata?
Ba zai yiwu ka ce wai za a haɗa maganganu biyu duka a ce za a da su ba, wannan tanakuzi ne. Ba zai yiwu a ce an malaman sun taɓa akan cewa in aka sami ikhtilafi ko abin da ake samun tanakuzi akan shine a sami maudu'i ɗaya sannan a sami magana guda biyu akan shi ko ma wannan abu, so za a samu wannan magana ta wanda ba za a yarda da shi ba. Dole ne zamanto cewa ɗaya gaskiya ne, ɗaya ba gaskiya ba. To ya za a yi kuma ka zo ka ce wai ai malaman ku sun ce za a iya amfani da wannan ma a amfani da wannan? Har a ciki ke cewa menene wannan malami wai wasu malaman sun tafi akan cewa wannan hadisi na Aisha ya zama ya wancan hadisi na Huzaifa ya zama mansuki, ma'ana hadisin na Aisha ya zama nasik akan hadisin wancan na Uzaifa wanda yake faɗa, yana nufi an sami nasik wal mansuk a nan wurin. To in ma haka ne, to haka yanzu da ku tafi akan cewa eh yanzu ruwayar da ke cewa manzon Allah yayi babu ita yanzu, ruwayar da take nan yanzu shine wacce bai yi ba. Amma kun zo kun ce wai za a tafi akan cewa ne manzon Allah yayi kuma sannan a tafi a da ka ɗauka wai yayi akan haka. Haka wannan ba zai zama gaskiya ba. Dole a ɗauki ɗaya, shin yayin ko bai yi ba? In yayi to sai a tabbatar maka cewa littafin ce bai yi ba. In yin bai yi ba din ne, to wannan shine kuka danganta manzon Allah abin da ya kamata. Sannan ba zai yi ku danganta manzon Allah abin da yake zaman cewa aibu ba ne ba. A kai al'adar ka na Bahaushe ka gano cewa wannan aibu ne, amma wai ka danganta manzon Allah abin da kai ka gano aibu ne manzon Allah bai gano ka ba, alhalin ku wannan kuskure ne. Wanda a cikin Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala cewa wa innaka la ala khuluqin azim. Saboda haka duk wani abu wanda yake na tarbiyya, na abin da ya na kamata, na kunya, na alkunya, na daidaito, manzon Allah ya san da shi kuma ya aikata shi kafin mu mu zo mu aikata shi. Saboda haka ba zai yi ka ce wai ai al'ada ba su ta Bahaushe, wai mu muka zo al'ada ta Bahaushe ɗaya, ba gaskiya ba ne ba. Hadisai sun tabbatar manzon Allah bai yi fitsari a ɗaya ba, asali kuma ya hana a yi a cikin gida. Na Aisha ta tabbatar da bai yi ba, a waje ma an tabbatar da bai yi ba. Haka ke cewa wai Larabawa sun ba a wurin Larabawa fitsari a ɗaya ba komai ba ne ba, ƙarya kake yi, gaskiyan magana.
Amma Turawa, Larabawa da sauran mutane wasu ƙabilu za ga cewa fitsari a tsaye ba komai ba ne, ba laifi ba ne kuma ba abin kyama ba ne. Eh, illa iyaka ta bambanta da yadda kowa ke yi. Amma mu a al'ada mu laifi ne. Shi yasa za mu ga cewa ruwaituwa cewa annabi ya yi fitsari a tsaye yana zama mana wani abin mamaki, har ma ya zamanto ana ƙaryatawa saboda kasancewa mu a al'adan ba haka ba ne.
Zan iya ce maka ni ban ga tun da nake na yi zama da Larabawa ko kuma ce wurin da Larabawa suke, gaskiyar magana zan faɗa ma, ban taɓa ganin wani Balarabe ko ƙaramin yaro ba ne yana fitsari a tsaye. Gaskiyar magana kenan, ban taɓa ganin Balarabe ko ƙaramin yaro ba ne yana yin fitsari a tsaye gaskiya. Asali ma ni zan daɗe ban ga Balarabe yana fitsari akan layi ba ko a duƙe ne. Gaskiya gaskiya nake wannan magana kenan. Ban ganin Balarabe yana fitsari ko a duƙe ne akan layi, zaka daɗe ba gani haka ba, gaskiyar magana kenan. A magana ta biyu, wannan malami yana magana akan cewa wai ɗaliban Sheikh Abdul Jabbar sun ci amanarsu, sun yaudare su, har ma ya sa wa'azin da ya suna wai cewa wannan yaudara ne, wannan cin amana ne. Subhanallah.
Hayaniya cikin al'umma. Yanzu gashi nan karatun da ta Isa Alfantami da na gani jiya ko shekaran jiya, na fara ganin karatun mai tsawon minti 3. Mutanen nan sun hashi har sun datso karatun duka. Abin da suka datso bai fi saƙon da wani abu ba, saƙon bai wuce seconds ba. Karatun minti 3 ka datso seconds, ka zo ka danna, ka hada da karatun malamin ka, ka danna a shafinka. Wannan kuma shine tarbiyya ta amana na ilimi da aka koya muku. Duk duniya ban taɓa ganin azzaluman ɗalibai, azzaluman mutane, maha'inta, maciya amana, masu jumudun ƙwaƙwalwa irin ɗaliban Abdul Jabbar ba. Wannan ba za ta taɓa kai ku ga tudun mun tsira ba.
Wannan magana da na saurara ta bani mamaki. Na daɗe ina mamakin wannan magana ta wannan bawan Allah. Na rasa wai shin wai su wasu malaman ma na Izala sun suna fahimta me ke me hakikanin gaskiya koko menene, koko ba su gane ba. Saboda menene? Ba su da adalci kwata-kwata a cikin lamarin, ba su adalci kuma ba su da shi. Kan ba su karanta Alƙur'ani. Saboda menene? A ɓangaren da yake gabaki ɗaya babu adalci a cikin shi. Asali ma in ka kalla za ka ga shari ta da shirme gabaki ɗayansu. Wai ya yake tuhumar wasu da rashin yi wa masa adalci da kuma cin amana, kuma su ne suka fara yin cin amana, su ne suka fara rashin adalcin. Sannan ma baka sani baka sani, daga yau, daga yanzu, daga lokacin da aka yi, da lokacin da kuka fara yanke wa'azin Malam Abdul Jabbar, saboda ku ne kuka fara. Abin ya bani mamaki da na sha mamaki gaskiya da ka fito kana cewa wai an baku, an ci maku amana, an yanke maku wa'azin malami yan sakan sakan.
Abin da wannan ya kamata ka ji kunyar faɗin wannan magana, saboda kai ne, ku ne kuka je kuka yanke wa'azin Malam Abdul Jabbar da ya yi cikin awa 2 ko awa 1.5, kuka yanke shi, kuka mai da shi ɗan sakan sakan, kuka zo da wasu manganu wanda kuke so ku hujja a kansu. To amma yanzu an samu wasu sun zo sun yi irin abin da kuka yi, amma ka zo ka ce wai an ci amanar ku, an yaudare ku, alhalin kuwa wannan ku ne kuka fara shi, su ne kuka fara yin shi. Sannan ina tabbatar maka da cewa akwai hadisin da manzo ke cewa duk mutumin da ya asasa wata sunna mai kyau, to yana da ladan duk mutumin da ya ga wannan sunna ya aikata ta. Sannan kuma yake cewa duk mutumin da ya zo da wani abu mummuna kuma wani shi ma ya gani ya aikata, to duk wanda ya gani ya aikata wannan, shi ma yana da sakamako na wannan aikin da ya aikata. Saboda haka ku ne kuka fara aikata zuwa datsa wa'azin mutane, ku yanko inda kuke so ku zo kafa hujja a kansu. Ina tabbatar maka da cewa duk daga yanzu har zuwa ranar alƙiyama, duk mutumin a Najeriya waɗanda suke, wanda suka fara yin, wanda suke zo su yi wannan da waɗanda za su yi nan gaba, ku ne kuka koya masu, sannan kuma kuna da sakamako wajen aikata hakan. Saboda haka laifinku ne, sannan kuma ku ne kuka fara aikata hakan, wannan kuka fara aikata wannan, sannan kuma ku ne za ku sakamakon aikata hakan. Da wani ma laifi ne, laifin zai dawo akan ku ne. Wannan shine insha Allah ta'ala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ahli baiti a ɗaya.